Malamai su ne suka fi kusa da al'umma, domin a kowane lokaci suna tare da al'umma a taƙaice sau 5 a kowace rana.
Malaman addinin dai da sauran masu ruwa da tsaki sun gudanar da taron wayar da kai ne da kuma haɗin kai domin kira da ƙara samar da haɗin kai na shugabanci na gari, zaman lafiya da kuma magance matsalolin tsaro da ma tattalin arziki, zamantakewa a arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya. Malaman sun bayyana haka ne a Kaduna yayin wani taro da ya haɗar da malaman na addinin Musulunci da ma masu ruwa da tsaki waɗanda suka haɗu domin tattauna ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta da kuma hanyoyin magance su.
Yusuf Suleiman Adamu, duk mai hankali, duk mai tunani, duk mai ciwon kishin jama'a, halin da muke ciki a arewa da ma ƙasar gaba ɗaya hali ne wanda duk mai hankali hankali shi zai tashi. Kullum jiya tafi yau, kullum jiya tafi yau. Zamantakewa ta zama wata iri, rayukan mutane sun zama ba wani abu, a tafiyar da jama'a ta zama wani daban. Kuma mu da muke shekara 60 70 mun tashi mun ga arewa ba haka, mun samu shugabanni masu adalci da tarbiyya, suka san mutuncin jama'a, suka san gina ƙasa da kuma gina al'umma. Tun da aka kawo siyasar nan daga 1999 zuwa yau, mu mutanen arewa mun ƙare da mutanen da kuma su ne suke jan ragaban abubuwa. Shugabanci ya zama kamar wasan yara, comedy. Amana ta zama ma babu ita. Noma, yan uwa za su taru a yau a noma gona wannan, gobe a noma wannan. A duk mun gani, mun tashi mun ga ordinarily haya keke, ka hau keke ba a san ka ba ko in ka je ka hau ka dawo ka biya, baka taɓa ma tunanin ka gudu da keken ba. Mu zanna mu canza ma mutumin arewa, talakan arewa tunaninsa. Na farko ya san ciwon kanshi, ya san mutuncin kanshi, ya san darajar kanshi, kuma ya san cewa wannan mulkin siyasa da abu ba gado ba ne, kuma su ba bayi ba ne, kuma mutanen arewa ba haja ba ne.
Mai taken tattaunawar malamai na musamman ya fi mai da hankali ne wajen matsin tattalin arziki, rashin aikin yi, rashin tsaro. Shugaban taron Dr. Ibrahim Umar Fando Gari ya jaddada mahimmancin haɗin kai da ma rawar da shugabannin addini ke takawa wajen shiryawa da kuma wayar da kan jama'a game da matsalolin da ake fuskanta.
Ni ne chairman na wannan zama don a tattauna a ga abubuwan da ke damun mu, musamman musulmi mutanen arewa. Daga nan kuma mu dubi ita ma kanta arewan gaba ɗaya da duk al'umman da ke cikinta, sannan muka kuma mu duba ita ƙasar Najeriya da al'umman da ke cikinta. Ba don komai ba ne, mun amsa kira ne na Allah ya ce wala takum minkum ummatan yad'una ila alkhair. Mun lura cewa ƙasar nan ta shiga wani damuwa na sha'anin tsaro, sha'anin ilimi, sha'anin talauci, sha'anin rashin kiwon lafiya, taɓarɓarewa hanyoyin al'amura na kasuwanci, taɓarɓarewa na hanyoyin noma da sauransu. Musallar asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, kuma ƙarshen mako ran juma'a a haɗu da yawa a wuri guda. Suna da wannan kusanci da jama'a, shi muka kira su.
Mahalarta taron dai sun ce rashin ingantaccen ilimi da kuma yaduwar bayanan ƙarya musamman a kafafen sada zumunta na rura wutar rabuwar kawuna da ma matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta. Dr. Usman Bugaje ya yi kira da malaman addini da su kasance masu gaskiya da kuma riƙon amana tare da gujewa amfani da su wajen yaɗa manufofin siyasa ko wasu muradai.
Sunana Usman Bugaje. Wannan yunkuri yana da muhimmanci saboda malamai ne nagartattu waɗanda aka san su da jajircewa da faɗan gaskiya da tsayawa gwagwarmaya yadda za a ceto ƙasar nan. Su ne suka haɗu suke ƙoƙarin ya za a haɗu da sauran mutanen da suka fahimci aikin ko kuma suka fahimci wajibcin wannan aikin, a haɗu don a ceto ƙasar nan daga wannan haɗari da ta riga ta shiga. Saboda haka wannan mu a wajenmu babban al'amari ne, wajen tunda wasu malaman sun tafi suna karɓar kuɗi wajen shugaban ƙasa da makarabansa, kuma suna sayar da musulunci, suna sayar da al'umma. Ai yanzu daidai ne su waɗanda ba sa yin haka su ma su zo su haɗu, ba mai ba su kuɗi kamar da kuka gani, ba wani babban mutum a nan wurin kamar da kuka gani, malamai ne tsantsansu da ɗaliban ilimi suka haɗu suna neman ya za a yi gyara a siyasar ƙasar nan, ya za a yi kuma a bazama a jawo hankalin jama'a su bar waɗancan ulama a su waɗanda suke sayayyu, waɗanda ba su da alƙibla, sun sayar da musulunci, sun sayar da kawunansu, sun sayar da darajarsu, sun sayar da ƙimarsu a wajen A 'yan siyasar da suke kashe ƙasar nan, suke hana mu.
Sheikh Nur Khalil ya ce malaman addini na buƙatar rungumar sabbin hanyoyin sadarwa domin isar da saƙonni masu amfani ga matasa domin kawo ci gaban ƙasa baki ɗaya.
Kowace al'umma tana samun sauyi ne daga tunani. Da aka samu wasu al'umma daga cikin al'ummomin suka yi tunani mai kyau. Sannan mataki na biyu shine sauyin ra'ayi, musayar ra'ayi. Ya zamana ni da na yi tunani akan kaza, to duk al'ummar da ta fara yin irin waɗannan tarurruka don tattauna matsalolin da suke damunta, to za ta samu nasara. Don haka wannan taro yana da babban tasiri a cikin al'umma. Eh, na faɗi matsalolin guda huɗu: sakarci, lalaci, jahilci da talauci su ne matsalolin Arewa. Kuma da mun magance guda ɗaya, za mu magance sauran, za mu samu mafita. A maganin kuwa shine mutane su daina sakarci wajen kafa iyali. Kada ka ɗauka cewa aure matsala ce ta jin daɗi kawai, ka yi jima'i ka haifi 'ya'ya, ko kuma ka ɗauka matsala ce da za ka haifi 'ya'ya ka bar wa al'umma tarbiyyar 'ya'yan naka ko kuma gwamnati ko wani abu. Kai ne za ka wa 'ya'yanka tarbiyya dolanka. To idan an fara yin wannan, za a sami yara waɗanda suka san ciwon kansu. Sannan malamai mu ɗauka cewa addini ba matsala ce wacce za ta raba kan al'umma, a yi ta rigima, a yi ta rikici, wannan ya soki wannan, wannan ya zagi wannan ba. A'a, matsala ce wacce take ta gyara ɗaiɗaikun mutane da gyara zamantakewa da kuma ƙoƙarin gina ƙasa.
Mahalarta taron sun kuma kira da ƙarfafa haɗin kai a tsakanin mabiya addinai tare da ɗaukar magance matsalolin al'umma a matsayin nauyi da ya rataya kan kowa da kowa. A ƙarshe, yayin taron an yi kira da ci gaba da irin waɗannan tattaunawa na inganta ilimin matasa da shugabanci na gari tare da amfani da kafafen sadarwa yadda ya kamata wajen yaɗa sakonnin zaman lafiya da kuma kawo ci gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Jibril Zizo, labarun Bakan Damiya.